Assalamu alaikum. Ya ce a wani lokaci ni ne na je wurin mai sai da shinkafa. A lokacin kwanan shinkafa ana sai da shi 2,300. To dama na zo na yi ajiyar kuɗin a gurinsa ne, cewa bayan kwana 2 zan zo na amshi shinkafa don yi amfani da ita. Ma'ana ya samu 'yan kuɗinsa saboda halin da ake ciki, ya je ɗan ba da kuɗin ya ce ajiye mun don kan na kashe. Amma in shinkafar gidana ta ƙare zan zo in karɓi shinkafa, amma ka ajiye mun kuɗin. Sai ya ce mun idan ka zo fa in shinkafan nan ta dawo 2,500 to fa sai ka cika 200. Wai saboda da a ce shinkafan na saya na ajiye a wajensa bai zai ƙara mun koko ba, tunda kuɗi ku na ba da ajiya. To shi gaskiya ba zai yadda ya sayar mun a farashin da ake sayarwa bayan kwana 3 ko kwana 4 ba. Mai shinkafa ya fi ka gaskiya. Da sai ka sai shinkafar ka ce a ajiye maka, kamar yadda za ka je ka sai siminti buhu 20 ka ce a baka rasir ga kuɗi, shikenan ya san wannan kayan ba nashi ba ne. In ma ya je ya sayar da shinkafarka da ka ba shi ajiya ya siyo mai tsada, ba ruwanka. Ina fata ana fahimta. To wannan mai shinkafa ya fi ka gaskiya, da haka sai ka kula. Kuma akwai wani abun da ake as-salaf ko as-salam, da ana yin sa, manzon Allah ya ce a Madina, mutanen Madina sahabbai suke faɗa suna yi. Wani nau'in kasuwanci ne da yanzu muna yi, wasu ba sa yi, wasu kuma ne ba su ma san ya yake ba. Yanzu idan kana da naira miliyan 5, 6, 7, 8, za ka iya samun wani ɗan kasuwa da yana mu'amalar shinkafa, yana mu'amalar siga. Sai ka ce ga kuɗi na naira miliyan 5, idan watan 8 ya yi ina buƙatar buhun siga guda tirela kaza ko guda ƙwaya kaza. Kamar yaya? Eh, ni na siye shi a matsayin kaza, lokacin fa bai zo ba. Aunawa ya duba ya gani, ai wannan lokacin watakila buhun shinkafan nan ko sigan nan zai zama kaza. Sai ɗan kasuwa sai ya ce to ba ni kuɗin, sai ka ɗauki kuɗin ka bashi. Kai ka riga ka sayi kaya, misalin ka ce ka sayi buhun tirela, ai tirela ta shinkafa, ka biya ta tun yanzu. Shi kuma ɗan kasuwa ne, yana oda ya je ƙasa kaza ya siyo, ya je ƙasa kaza ya siyo, ya je ƙasa kaza ya siyo. Amma in lokacin nan yayi, ba ruwanka da farashi yayi ƙasa ko yayi sama, kawai za a baka me tirela ka ta shinkafa, sai ya karɓa. To kuɗinka me zai da su? Shi kuma sai ya sa kuɗinka a kasuwa. Ɗan kasuwa ne, sai ta juya kuɗin, ita juya kuɗin, ita murza kuɗin, ita murza kuɗin. Shi kuma ya yi taking risk da haɗari da ya zo. In shinkafan nan ta zama buhu ɗaya, in yanzu ana sai da ita naira 40,000, in a lokacin ta zama 70,000, to fa dole sai ka bashi tirela guda ta shinkafa, tunda ka riga ka karɓi kuɗinsa, ka juya masa, ka juya wa kanka. Wannan shine ake ce da shi assalam ko ake ce da shi assalaf. Wani nau'i ne na kasuwanci da ya halatta a yi. To idan har ka karɓi kuɗin wani da wannan niyyar, kaga shi ya samu amincin bai kashe kuɗinsa ba, kuma daman da azumi ne yake son tirelar shinkafa, inda ya bar kuɗin yanzu a hannunsa wataƙila kaza zai faru, wataƙila uncertainty da abubuwa za su yi ta faruwa akan kuɗin. Tunda yana da ɗan uwa ɗan kasuwa mai aminci, sai ɗauka sai bashi. Kaga shi ya samu aminci, zai samu kayansa a lokacin da yake samu, ko da farashi ya yi sama, haka kuma ko da farashi ya yi ƙasa. Me yasa shari'a ta yadda ko da farashi ya yi sama ko ya yi ƙasa za a ba ruwanka za ka karɓi? Aka ce to ai duk abin da in asara ya samu kai za ka biya, to kuma idan alheri ma ya samu kai za ka amfana. So shi ɗan kasuwan yana da wannan dama. Sannan kuma an taimaki ɗan kasuwa mai ƙarancin jari. Mutum yana yin kasuwa bai da jari, sai ka bashi ya ta juyawa. A wannan ko kwabo bai zai ƙara maka ba, ko kwabo bai zai baka ba, kaya kawai zai baka. To ya kamata 'yan kasuwanmu a koya musu irin wannan nau'i na kasuwanci.
Da mu'amala. Yanzu ina da watakila larurar ina son samu buhunan siga da azumi zan raba wa talakawa, ina son samu shinkafa yanzu din ina da kuɗi, to amma ina jin tsoron farashi zai sama ko a zo ban da kuɗi, kawai sai in ɗauka ba ɗan kasuwa in ce gashi nan ina so na sayi buhunan shinkafa a matsayin kaza kaza kaza, ka ɗauki kuɗin, kai kuma idan ka ƙara ko ka samu ragi ko wani abu wannan naka ne, duk wannan ya halatta yi. Shine assalam ko assalaf in an ga dama a iya yi.